Masu daba, ƙwace wayoyi, yanke-yanke, faɗa irin wannan. Na kama mutum 1,848.
To wannan da aka kama sai aka yi da su har mutum 1,848?
Dukkansu mun kai su kotu, ta kuma kotu ta yanke musu hukunci na yankewa. Da na zo kusan kullum sai an yi daba a gari, an man waya, an yi kaza, mun gani a jarida. Amma kam ni yanzu kam na zai kwanaki ko watanni ni dai ban ji daba ba a cikin gari. Sai dai wani abu, amma ban ji 'yan daba sun hito ba, ban ji su ba, sai dai a ce a'a sun yi wani wurin ba dai Kano ba. To kuma ba za mu koma mai bacci ba, ba za mu huta ba sai mun ga wannan abu ya zo ƙarshe da yardar Allah.
Turka-turkan masarauta za a ga kamar umarni ya zo daga Abuja akwai wanda ake goyon baya, nan kuma nan ma umarni daga Kano kamar akwai wanda ake goyon baya. Ga kai ne tsakiya matsayinka na babban jami'in tsaro a jiha ɓangaren 'yan sanda, ya kake da wannan? To muna tare da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori. To ranka ya daɗe, matsayinka na kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano kusan watanni 4 da kwanaki ka kwashe kana jagorancin wannan runduna ta 'yan sandan jihar Kano. Kawo yanzu yayin aiki a Kano?
To alhamdulillahi, aiki a Kano sai mai godiya ga Allah. Saboda dama shi aiki da muke na jama'a muke. To kuma su jama'an Kano suna ba mu goyon baya cikakke, suna ba mu haɗin kai. Saboda mun samu nasarori da yawa. Yau zuwa wata na 4 da kwana 1 a zuwa na wannan jiha. To amma na samu gagarumin nasara saboda goyon baya da mutanen Kano ke bani da kuma ma'aikata da na samu muke aiki tare da su. To ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode ma Allah da wannan nasara da muke samu.
Wato wannan goyon baya na al'umma da kuma abokan aiki yasa aka samu nasarar da kake magana kenan.
Ƙwarai da gaske.
To za mu ɗan iya sanin wasu daga cikin nasarorin kafin mu nisa?
Eh to nasarorin suna da dama. Kaman daga zuwa na lokacin da na zo abin da ƙalubalen da na samu yawanci guda biyu ne. Harka ta 'yan daba da kuma harka ta shayan ƙwayoyi. To
Harka ta 'yan daba waɗanda suke haɗa ƙwacen waya kenan?
Ƙwacen waya, kashe mutane, a ƙwace musu kaya, a shiga gidansu, wata sa'a a yanka mutane, a kashe su, ta kai har gida za a shiga. Wasu kuma mutum bai iya bacci, idon shi biyu rufe, ba ka riƙe waya ka yi magana a hanya, ba ka iya tuƙa motarka a hanya ka tafi. To kuma na fahimci waɗannan abubuwa yawanci ba abin da ke kawo su illa ta'ammali da mayan ƙwayoyi, mugayen ƙwayoyi da shan su.
Shaye-shaye da ake yi.
Shaye-shaye. To dole sai muka fara da taya za mu ɓullo abu, muka zauna da su DPO na area commander da kuma su management team nawu da tactical teams, muka zauna muka yi shawara, muka yi kama a ce security summit, muka fidda tsare-tsare.
Kamar wani taron ƙoli kan tsaro kenan.
Eh, muka yi tsare-tsare, muka yi da action plan ɗinmu, strategic plans ɗinmu, to muka ba kowa task da zai yi. To a lokaci ɗaya muka shiga lunguna tare da ni da sauran jami'an tsaro duka na jihar Kano, dukkansu muka taru muka shiga lunguna-lunguna.
Da kai ake riƙa farauta kenan?
Ni ne jagorancin muka shiga. Akwai wani wuri garin da na samu ana ce mashi Research, kowa ya san shi, wata unguwa da muka kama mutum 78 a lokaci ɗaya, muka kama muggan ƙwayoyi. To daga nan ne abubuwa suka fara sauƙi. To kuma daga nan akwai wani mutum da ya shahara kan fataucin ƙwaya, ana ce mashi Suleiman Ɗanwawu. To shi ma muka yi nasara muka kama shi, muka gurfanar da shi, muka transfer ɗin shi zuwa NDLEA, to kuma sun kai shi kotu. Sannan kuma akwai lokacin kuma cikin wannan lokacin ba mai yawa ba muka kama ƙwayar maganin tramadol na kimanin miliyan 150.
Shi ma mun kama su, mun kai su kotu. To daga nan magana ƙwaya ta ƙasa, to muka ci gaba da magana su kuma 'yan daba ta yaya za a yi da su. To abu ya zo ya sama, to sai muka gane in muka ce mu jira su sai sun fito sun yi ɓarna, to abin zai mana wahala. To sai muka ɗauki intelligence namu, bayanai na ɓoye, sirri, muka gane su waye.
bayanan sirri,
Yawanci za ga an kai su kotu, an yanke hukunci, sun je prison, sai su dawo kuma.
A sake su.
Ba a sake su ba, an yanke musu hukunci.
To in sun gama zaman prison din Su ci gaba da harkar da suke yi.
In sun gama zaman prison sai ga sun dawo. To saboda muna da sunayensu kuma ko mutanen gari, kamar na gaya maka da farko, sun ba mu haɗin kai duk yanda ba ka zato. Su zo su gaya mana bayanai, ga wane, ga wane, ga wane, masu unguwanni, magadai, duka dun hakimai, duka mun zauna da su ma muka yi stakeholders meeting, muka yi shawarwari da su, suka ba mu bayanai mutane, muka bi su, muna kakkama su, muna da makamansu. To daga nan abu ya samu sauƙi. To a wannan lokaci kamar da ka kai tambaya, zuwa yau, abin da na kama armed robbery,
masu 'yan fashi da makami,
'yan fashi da makami guda 94. Na kama dillalai na ƙwaya guda 38. Na kama mutum 15 'yan kidnappers,
masu garkuwa da mutane.
Masu garkuwa da mutane. Na kama mutum 27 barayin motoci, kuma har da motocin mun kama, kuma mun gwada su ma 'yan jarida ko mutane sun zo, an kai su kotu, an ba su motocinsu. Na kama barayin babura guda 18. Na kama masu fraudsters, kamar 'yan masu 'yan Damfara guda 14.
damfara, masu damfara.
Barayi kuma masu sace-sace mutum 51.
Kila masu sacen waya waye irin dai masu sacen tarkacen abubuwa.
Masu Tarkace haka guda 51. To sai kuma 'yan daba kawai, daba, masu daba, ƙwace wayoyi, yanke-yanke, faɗa irin wannan. Na kama mutum 1,848 cikin wata 4.
Sun fi yawa, harkar daba ta fi ƙalubale kenan.
Ai kawai na gaya maka, Ai harkar daba da ƙwaya, ƙwaya ke kawo daba, daba ko ita ke kawo duk waɗannan abubuwan.
To wannan da aka kama sai aka yi da su har mutum 1,848?
Dukkan su mun kai su kotu, ta kuma kotu ta yanke musu hukunci na yankewa. To sannan kuma mun ƙwato abubuwan da muka ƙwato, mun ƙwato bindiga mai ƙirar AK-47 guda ɗaya, pistol, wannan ƙaramin bindiga ta hannu ta ƙirar Bature guda biyu, ƙirar Beretta ita ma pistol ce guda biyu. Akwai makamai da ake zargi ana ƙera su a cikin Kano, masu ƙirar AK-47 a nan cikin garin Kano muka kama su, su kuma da kuma pistol da ake ƙera su ma na gida guda 19. Sannan akwai cartridges, shi abin ake sa harsashi a ciki amma wanda mai rai, live cartridges, to mun kama guda 117. Sai ammunition, wannan na shi harsashen da kanshi, guda 17. Motoci mun kama guda 22 cikin wata 4.
Waɗanda aka sata.
Aka sata ko muka kama su. Sai wannan mashin ɗin a daidaita sahu mun kama guda 13, babur guda 20. Sai akwai mutane masu kuɗi na jabu, Mun kama kuɗi na jabu.
Duk layin 'yan damfara kenan.
Eh, layin 'yan damfara. Dala Amerika 278 haka muka kama.
Su na jabu kenan.
Na jabu kenan. Na Najeriya naira miliyan 1,919.
Sai su ma na jabu ne?
Na jabu ne, kuɗin jabu na naira. Sai tramadol, kamar da ya gaya maka, magani na tramadol na zunzurutun kuɗin shi an ƙiyasta na miliyan 150. Sai ƙwayan codeine syrup, wannan abun magani ake sha na tari yawa, shi kuma kwalba 25. Sai akwai wani magani suke ce mashi a sha a mutu, suna ce mashi suck and die. To shi kuma mun kama guda 22. Sai pentazocine injection.
Wata allura ce.
Wata allura ce da muka kawo likitocinmu suka ce a asibitocin ma da ke Kano a samu kwalba ɗaya ka karama to yana da wahala, ana tana da wahalar samu. To su mun samu katon katon har guda uku a hannun mutum ɗaya.
Wanda kila sai da sai yake yana sai da masu
Eh, yana sai da suna Kansu allura ƙwarai da gaske.
Suna yi wa kansu.
Sai kuma mun samu taba wiwi a cikin haka kulle-kulle kulle yadda ake kulla su. Mun samu kullin biyar, su kuma wannan ƙananan ƙananan kullin wraps haka guda 65.
Su ma duk diloli ne kila masu saida su
Duk diloli ne, su ma duka an kama su. Sai akwai sachet 63 da kuma ƙanana ƙanana 316 na wani magani da ake ce mashi da diazepam tablet, shi ma duk dai na maye ne.
Shi ma Na maye ne.
Duk na maye ne. Akwai wani kuma shi ma duk dai maganin maye ne, shi kuma mun samu katan huɗu da sachet huɗu, sunan shi pregabalin tablet.
Shi ma dai duk harkar kayan mayen ne.
Eh, sai kuma mun samu wani shi ma ƙwayan maye ana ce mashi Exol tablet. Mun samu sachet 69 da kuma ƙananan ƙananan sachet 69 da ƙananan ƙananan haka ƙananan kulli 260. Sai mun samu kaman cutlass haka.
Adda.
Adda guda 69, wuƙaƙe 86, irin ɗan bida guda 20, almakashi 15 da adda wannan gatari guda bakwai. To waɗannan kaga ai ba ƙaramin ɓanna aka yi da su ba ko za a yi da su.
To kamar su irin 'yan dabar ne ake kama da waɗannan?
Eh, da 'yan daba ake kama da su. Sai kuma waya hannu, mun kama wanda aka sata, muka samu wanda aka sata, muka ƙwato su, muka kai kotu, an samu guda 21.
To, yanzu su irin waɗannan, ranka daɗe, duk waɗannan nasarori, waɗannan wanda kuka kama yanzu, kuma an sake kama wasu daga cikin waɗanda suka aikata wannan laifi?
An kama su. Ai ba ajiya suke su ruga ba, kama su ake da abun makamin da suka yi amfani suka yi laifin.
To mutum in ya aka sake kama shi, ya ƙare aka sake kama shi, me kuke mishi, ganin ila zai zama annoba cikin al'umma?
To ai da ba mu da wani abu wanda sai mu kai shi kotu. To kuma mun gode Allah, kotunan Kano suna ba mu goyon baya. Na kai ziyara ma ita Chief Judge na state, Justice Aboki, ko mun tattauna da ita yadda za mu ƙara samun kyakkyawan fahimta da kuma yanzu za mu tabbatar in mun kai kotu an samu wani an ba mutum punishment wanda at least gobe ba zai ƙara ba, zai zai mashi lesson ga abin da yake yi. To duka jiya dai mun tattauna da ita, kuma dama akwai haɗin kai da take bamu, kuma muna samun idan mu muka kai, in ba haɗin kanta kaga abin ba zai yiwu ba. To muna godiya da Hukumar shari'a ta jihar Kano tana ba mu goyon baya.
Abin da ya shafi turka-turkan masarauta, za a ga kamar umarni ya zo daga Abuja, akwai wanda ake goyon baya, nan kuma nan ma umarni daga Kano kamar akwai wanda ake goyon baya. Ga kai ne tsakiya matsayinka na babban jami'in tsaro a jiha ɓangaren 'yan sanda, ya kake da wannan?
To, ka san ban da hurumin da zan bayani da abin da ke kotu. Wannan abu yana kotu. To kuma a kan doka duk abin da ke kotu ban iya magana a kan shi.
Menene ya fi burge ka ga al'ummar jihar Kano a wannan aiki da kake?
Goyon baya. Suna bani goyon baya 100%. Kuma akwai an za a ce ya wuce 100, yana ce ya wuce 100. Saboda a kullum ana bugo mana waya, ana zuwa ofis ina buɗe yake a kowane lokaci. A bani bayani mai sahihin bayani. Duk wannan ci gaba da kaga an samu a wata 4, to mutane ke zuwa su gaya mana bayanin ko me ake da bayanin su mu tace shi ko mu samu nasara. To hakika mutanen Kano ina jinjina musu, ina musu godiya ta musamman kan goyon baya da suke bani. Sannan kuma a ko'ina na shiga ko ban shiga ba, masallatai da wurin ibadu, coci-coci, kullum ina jin ana min addu'a, to addu'a nan kuma tana tasiri. Kuma kullum muna tattaunawa da su, duk abin da ya taso muka kirawo su mutanen Kano, ƙungiyoyinsu, shugabanninsu, malamansu za su zo mu zauna mu tattauna abun nan. To duk abin da ake tattaunawa sai kuma kai ga an samu matsala shi an warware shi. To ina godiya kuma ina godiya a mutanen Kano.
Kamar misali matsalar daban nan kusan kashi 80 zuwa 90 ita tafi addaba al'ummar jihar Kano. Me kake ga ya kamata iyaye su yi su ba da gudunmawa wajen magance wannan matsala ta daba a Kano?
To, na ɗaya shine tarbiyya, na biyu kuma ilimi. To kuma alhamdulillahi kowa ya san garin Kano gari ne na ilimi, gari ne kuma na tarbiyya. To zamani ne ya zo ya kawo irin wannan abubuwa da suka zo. To kuma su ma iyayen suna ta ƙoƙarinsu don ba wanda ke son ɗan shi ya ga ya lalace haka. To muna tattauna da su a kullum, muna cewa ku ja kunnen 'ya'yanku, ku ƙara jajircewa ba su tarbiyya, kuma kullum suna gwada takaici kan abubuwan da ke faruwa. To su kuma kansu matasan in ka zo ka kawo su, muka kawo su, muka kawo su da yawa suna nadama. To ka ga duk mutum da ya laifi ya nadama ana kyautata tsammanin kuma za a bari.
Yanzu cikin irin waɗanda aka kama waɗannan daba, akwai waɗanda ƙila sun bari sun kama sana'a sun daina wannan abu, rayuwarsu yanzu ta inganta, kula da rahotanni irin waɗannan?
Da yawa kam. Da yawa za su zo idan aka zo aka kama su, aka kai su kotu suka dawo sukan zo su gwada sun yi nadama. To kuma godiya ta musamman ga gwamnatin jihar Kano da kuma mutanen Kano baki ɗaya, shugabanni da kuma al'ummar Kano masu hannu da shuni. Da yawa za ga suna buɗe wurin koyon sana'a. Mu kanmu a nan da ka gan police muna godiya ga shugabanmu mai gidanmu shi Inspector General Police IGP Kayode Egbetokun PhD NPF. Mai ɗakin shi President ta POA watanni baya ta zo ta buɗe mana wajen koyon sana'a a POA. To yaran gari da yaranmu na barracks akwai wurin yin tela, koyon ɗinki, akwai wurin gyaran gashi, akwai duk suna nan ana ta yi. To a Kano za ga yawanci koyon sana'a gwamnati na yi, mutanen gari na yi, mu ma muna yi saboda yawan Kano. To in yaro ya dawo za ga sun nadama kuma sun ci gaba da sana'a. Kuma Kano gari ne na kasuwanci da sana'a. To ana samun raguwar abu.
Ganin duk in ƙalubale akwai ƙalubale, akwai matsala, akwai hanya da su ƙwararru akan abin ke badawa na samun mahita. Musamman wannan matsala ta daba, menene kuke gaya wa mutane musamman yadda a daidaita sahu a buga wa mutum wuƙa, a ƙwace waya ko wani abu makamancin haka, wani Faɗakarwa kuke game da matakan da mutum ya kamata ya ɗauka don ya kare kanshi daga wannan, kada ya faɗa irin wani ɓata gari kusan ko ina ga suna?
To, kullum muna gaya mutum a duk inda yake ya kalli yanayin wurin da yake. Saboda shi harkar tsaro ba wai jami'in tsaro shi kaɗai zai ba, kai ma kana da abin da za ka yi. Kamar mutum ka gan shi a titi bai kallon yanayin wurin da yake, sai ya shiga cikin jama'a kuma ka ga bai sani sai ya faɗa cikinsu. To kuma shi mai neman abunka ya fi ka dubara. Da ya ga abun da kake riƙe da shi, to zai iya zuwa ya ƙwace ya kuma ji maka ciwo. To amma kullum mutum ya kare lafiyar shi kafin wani ya zo ya kare mashi. To haka kullum muke gaya musu a riƙa karewa, kuma akwai security tips da muke ba su, muna jan kunnuwansu. Misali, in gidaje ne, mutum ya riƙa kulle gidan shi. In kuma hanya ne, misali mota yake ciki, a samu za a kulle mota, a aje ta wanda ya kamata. To duka za ka ga muna wayar da mutane kai ga irin waɗannan abubuwan. Mukan yi shi lokaci-lokaci da wasu mutane kamar NGOs haka, civil society suna ba mu goyon baya, muna yi mu wayar da mutane kai ta yaya za su kare kansu kayan abun ya faru. Don ba ka jira sai abu ya faru, mutum shi ma ya kare kanshi.
Yanzu wannan matakai da kake ɗauka, kana sa ran kawo ƙarshen daba a Kano?
Eh to, alhamdulillah, ai kullum burin mutum shine idan abu ne ya sa gaba ya ga ƙarshen shi ya zo. Insha Allah kuma mun ma kusan kawo ƙarshen shi. Saboda ni na san da na zo kusan kullum sai an yi daba a gari, an man waya, an yi kaza, mun gani a jarida. Amma kam ni yanzu kam na zai kwanaki ko watanni ni dai ban ji daba ba a cikin gari. Sai dai wani abu, amma ban ji 'yan daba sun hito ba, ban ji su ba, sai dai a ce a'a, sun yi wani wurin ba dai Kano ba. To kuma ba za mu koma mai bacci ba, ba za mu huta ba sai mun ga wannan abu ya zo ƙarshe da yardar Allah.
Wani abu da mutane suke magana, ina aka kwana kan abin da ya faru a Rano wanda ya sanadiyar mutuwar babban jami'inka a wannan ƙaramar hukuma da waɗanda suka yi laifin da sauransu?
To wannan kuma abu ne tashin hankali, rashi ne babba kuma rashi ne mara daɗi. To amma mun gode ma Allah, duk yanda Allah ya ƙaddara abu sai mu yi godiya. Shi wanda Allah ya sa ya rasu, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mashi. To sannan kuma mutane suka yi abun, mun kama su, mun kai su kotu. To suna wajen kotu, ana cikin shari'a. Kuma a maganar ke muku yanzu Rano ba tashin hankali, komi yana tafiya daidai, alhamdulillah.
Menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano?
To, saƙona ga al'ummar jihar Kano shine a riƙa kai zuciya nesa. Sannan kuma a ci gaba da addu'a. Kamar ana addu'a sosai a Kano, to a ci gaba da addu'a. Sannan kuma maganar shaye-shaye da yara ke yi da daba ɗin nan, a ci gaba da wa'azi da masallatai da coci-coci da duk majalisu da ake zama. Sannan kuma iyaye su ci gaba da jawo 'ya'yansu kusa, suna ana ƙara ba su tarbiyya. Sannan kuma ina roƙo ni nawa na kaina cewa a ci gaba da ba mu bayanai na sirri, sahihan bayanai, kuma ƙofar mu buɗe take. A kullum aka ga mun yi kuskure a zo a gaya mana saboda mu gyara. Kuma wannan abu na tsaro ba mu iya yin shi mu kaɗai sai da jama'an Kano. Kuma wannan aiki su muke mawa. To a kullum muna buƙatar su ja mu kusa, mu kuma muna ja su kusa, su ba mu bayanai da za mu je musu aiki mu samu nasarar abun nan, Kano ta zama tana da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
DW Hausa, Hausa, Hausa.